Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
An shiga damuwa yayin da 'yan bindiga suka halaka masu haƙar ma'adanai a Filato. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe. 'Yan bindiga sun halaka mutane guda uku tare da raunata wasu guda biyu a wani gurin haƙar ma'adanai da ke yankin Tanjol a jihar Filato. Mr. Rank Tangon, sakataren yaɗa labarai ne na wata ƙungiyar matasan Birom ne ya tabbatar da hakan da misalin ƙarfe 11 na safe. Tanyon ya yi kira da a ƙarfafa tsaro a yankunan karkara don kare lafiyar mutane da dukiyoyin al'umma. Wasu 'yan bindiga sun kashe wasu mutane guda uku a ranar Juma'a a wurin haƙar ma'adanai da ke yankin Tanjol cikin ƙaramar hukumar Riyom a jihar Filato. Sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar matasan Birom, wadda ƙungiya ce ta al'ada da zamantakewa, ya tabbatar da faruwar hakan a ranar Juma'a kamar yadda Punch ta rahoto. A cewar Tangon, mummunan lamarin ya afku ne da misalin ƙarfe 11 na safe. Ya ƙara da cewa an samu ƙarin wasu mutane biyu da suka jikkata a harin kamar yadda The Nation ta wallafa. Tangon ya ce irin wannan harin yana yawan afkuwa a yankin. Ya kuma yi kira da gwamnati da hukumomi da su ƙara ƙaimi wajen ƙarfafa tsaro a yankunan karkara domin kare rayukan al'umma. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.